Akwai wani tela, wani ya kawo masa ɗinki, ya rinƙe masa ƙarya, ka zo ran kaza. Shi bai san mutumin soja ba ne a Najeriya. Nan sojan da ya fusata, babba ne a soja, ya ci ko mota guda da kuratan sojoji da bindiga AK-47 AK-47. Kai za ka ɗauka za ta fi kamo yan Boko Haram ne. Ba a burki ba sai shagon tela. Ana taka burki, mota bata gama tsayawa ba, tela ya ga sojoji suna dirkowa daga kan mota, suna dannowa ciki, aka kewaye wurin. Ya shigo ya ce ga yanan. Kamin ka ankara a yi kuli-kuli rakiya da tela, an dunkulo shi an jefa cikin mota. Aka tambaye shi da mai kake buƙata in za ka yi ɗinki? Ya ce keken ɗinki. Aka sa keken ɗinki a mota. Ya ce almakashi, aka ce a kawo zare. Aka tafi da shi komisariya, aka je aka kulle shi a gaduru, aka ce a ciki zai ɗinka. Ai ranar ji ka ce kacakar kacakar kacakar. Ranar ya haɗa ɗinki gaba ɗaya. Bayan ya kammala suka ce a masa aski kwalkwabo, aka bar kwalkwabo, aka ce a ɗora mai keken ɗinkin aka daga cikin barikin soja sai ya fita waje. In ka ga tafiyar da zai yi ta kai kusan kilomita 1 kamin ya fito. Haka aka ɗora mai keken ɗinkin da tarkacen yana nishi, kamin ya fita ya je samu ɗan adaidaita su ya daidaita da shi. Teloli, ku ji tsoron Allah. Sana'a mai daraja, sana'ar annabawa, ba nan ma suka fi ban haushi ba. Wai ka samu tela ba kunya,